Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Baƙar Fura wanda Ummu Affan ta wallafa. Wani gidan sai da abinci suka nufa mai rai da lafiya na manyan mutane. Nan Irfan ya sa aka yi musu oda, kowa ya faɗi abin da yake so a kawo masa. Ko da aka zo kan Irfan ya ce abin da Humaira ta zaɓa shi yake so. Sauke kai ƙasa ta yi cike da kunya saboda irin kallon da yake mata. Ko da aka kawo a ɗarare take cin komai. Layuza kuwa ta saki jiki ta cika cikinta. Kallon Humaira ta yi ta ce ki saki jikinki fa, an riga da an zama ɗaya yanzu. Kabir ya ce faɗa mata dai. Ita dai duk kunyar Irfan ta rufe ta. Haka dai ta samu ta ci ɗan abin kirki ganin ta ƙi sakin jiki. Irfan ya sa aka yi mata kewaye ya ce tunda kunyar mu kike ji idan kin je gida sai ki ci. Sun koyar da kai ƙasa ta kuma yi tana murmushi tare da cewa na gode sosai. Tsakaninmu babu godiya ai. Ni da nake so ki zama matata uwar ‘ya'yana. Da sauri ta ɗago ido ta dube shi. Eh, da gaske nake. Ina so ki ɗan sa ni kaɗan ko da a gefen zuciyarki ne na samu guri. Da sauri ta kuma yin ƙasa da kai tana murmushi. A da ta ce tabbas burina ya kusan cika. Irfan ya ce Layuza, ƙawar nan taki tana da kunya sosai sai na ji ta ƙara shiga zuciyata. Dariya ta fashe da ita kafin ta ce ka san Fulani da kunya da kawaici. Tabbas kuwa na gani. Ita dai Humaida bata kuma cewa komai ba. Bayan sun gama suka biya tare da fita a gurin, Irfan ya ce Layuza, yi mana kwatancen gidan su gimbiyar tawa, Kabir ya kai mu saboda mu ga gidan idan zan zo taɗi. Ya faɗa yana jan dogon gemunsa da ya ƙara wa fuskarsa kyawu. Da sauri ko ta ɗago daradaran idanuwanta masu haske. Da kun sauke ni gidan su Layuza sai na ƙarasa babu komai, saboda baki son na zo zance. Ba haka ba ne, na fi so na fara sanarwa a gida kafin ka fara zuwa. A'a, ban yarda ba, idan kuma baki so na ne gara ki sanar da ni tun da wuri. Ya ƙare maganar yana maraicewa. Ko ɗaya ba haka ba ne Irfan, ina son ka kuma insha Allahu kai ne mijina. Idan maganar nan har zuciyarki ne to mu kai ki gida mana. Shikenan, ta faɗa a sanyaye domin tana zallamin abin da zai je ya zo. Haka Layuza ta yi ta kwatance har suka iso Badiko unguwar su Humaida, sannan ta nuna masa layinsu suka shiga. Sai dai tun kafin ya kai ƙofar gidansu ta ce nan yayi. Babu musu kuwa Kabir ya tsaya. Ina ne gidan naku? Da hannu ta nuna masa. Yayi murmushi ya ce amma me yasa baki bari mun ƙarasa ƙofar gidan ba? Babu komai. Ok, shikenan, kayanki ya zaki yi da su? Dan na san ke kaɗai ba za ki iya ɗauka ba. Babu damuwa, bari na sauke. Zan kira yara su taya ni. Gaba ɗayansu suka fito, Irfan shi ne ya taya ta sauke kayan, yana murmushi ya ce, to gimbiyata sai na zo zance. Ita ma murmushin ta mayar masa, to shikenan sai ka zo. Amma ranar da zaka zo ka kira ni fa. Yo ai baki bani lambar ki ba, kin ga na mance sam sam. Ba matsala, bar sai in baka yanzu. Karanto masa ta ya rubuta a wayarsa sannan ya ce, ina wayar taki? Cirowa ta yi a post ɗinta ta nuna masa. Wannan abar kike riƙewa amma baki faɗa min ba? Ta ce kar ka damu, wannan ma a ɓoye nake amfani da ita, a gida ba a bari na. Gaskiya ba zai yiwu ba, babbar yarinya kamar ki tana riƙe wannan wayar, amma dai kar ki damu sai na zo ɗin. Sallama suka yi da juna sannan suka ƙara sallama da Layuza da cewa sai sun haɗu a makaranta. Sai da ta ga sun bar layin sannan ta ruga shagon su Sadiq. Ya Sadiq, dan Allah su Bashir su ɗan zo su taya ni shigar da saƙon adda gida. Tana nufin yaran shagonsa. Nan take ko ya ba su umarni da su je su shigar mata da kayan gida. Tare suka fito da shi. Ta nuna wa su Bashir kayan suka je ɗaukowa. Duka suka shigar da kayan, ita kuma tana tsaye tare da ya Sadiq ya ce, amma me yasa Napep ɗin bai kawo ki har ƙofar gida ba? Ta ce bari kawai, bai da mutunci. Tun a hanya muke faɗa da shi, wai ba a nan na ce masa ba, bayan can baya yayi zato, shine fa ya ajiye ni a nan. Dan bata fuska yayi kafin ya ce, amma Humaida na sha faɗa miki ki daina kula mutane, irin haka ba shi da daɗi, idan an ce ma ya fi ki gaskiya ma ba za a yi musu ba. Tuni ta yi raurau da idanu har hawaye suka fara zuba. Ya ce kash Humaida, wai me yasa baki son a faɗa miki gaskiya ne? Juyawa ta yi za ta shige gida, da sauri ya sha gabanta ya ce, to Allah ya ba 'yar ƙanwata haƙuri. Ni ba zan haƙura ba, maimakon ka ji ba'asi sai ka ce wani wai shine mai gaskiya, haba kar ki kasa yi wa yayanki haƙuri mana. Zumbura baki ta yi, shi abin ma dariya ya bashi ganin yana ta dariya sai ita ma ta biye masa. Bari na koma shago wani aiki muke yi. To ya Sadiq, har ta juya ya ce, amma Humaida baki sha'awar ɗinki kuwa? Sana'a tana da daɗi fa, zaman banza bai yi ba. Ya kamata ke da Ihsan ku fara zuwa koyon ɗinki, zan saya muku fom don ba na so ku yi a nan gurina saboda maza na bi kuma ana shigowa. Akwai wata makaranta a ƙasan mu ta koyon sana'o'i, zan saya muku fom a can. Domin gode ya Sadiq, ta faɗa tare da shigewa ciki tana cewa wai ɗinki.
Ko an ce maka kowa wahalalle ne irin ka, sai kawai na fara ɗinki aikin wahala? Ni idan muka yi aure da Irfan jari zan sa ya bani. Ina fita ƙasashen waje saro kaya, ina business ina da matan masu kuɗi. Ko an ce maka wahala zan rayu ne da kake min fatan koyon ɗinki? Sai dai ko Ihsan ɗin da wahala bata ƙare mata ba. Har ta isa ɓangaren tana faman mita. Zaune ta samu Adda a ƙofar ɗaki ta tasa kayan da aka shigo da su a gaba ta yi tagumi. Sai lokacin ne gaban Humaida ya faɗi, ta fara tunanin ƙaryar da za ta yi wa Adda akan waɗannan kaya. Nan take abin da za ta faɗa ya faɗo mata, da sauri ta ƙarasa tana murmushi. Adda, barka da gida. Barkan ki dai Humaida, kin dawo? Eh, na dawo Adda. Wannan kayan kuma daga ina? Ai kuwa Adda abin mamaki. Bayan na je gidan wani uncle ɗin Layuza ya zo, mai kuɗi ne fa sosai Adda. Shi ne ya ɗauke mu ni da Layuza ya yi mana siyayyar nan, wai duk kyauta ce fa ya ba mu. Zuba mata idanu Adda ta yi, san bata yarda da wannan ƙaryar ta Humaida ba, don kwanan nan ta ga take-takenta. Tsoronta ɗaya kar ta ba su kunya a gidan nan. Ta ce Humaida ki ji tsoron Allah, ƙarya haramun ce, kina da wacce tafi ni ne a faɗin duniyar nan da za ki riƙa ɓoye min abu? Sosai jikin Humaida yayi sanyi, amma sai ta ce Adda da gaske nake fa, to Allah ya sa albarka. Wani sanyi ta ji a ranta tare da cewa amin Addata. Ko da babanta ya dawo Adda ta sanar da shi da nuna masa kayan, faɗa ya dinga yi wa Humaida sannan ya ce wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe da zaki kuma karɓar abu a gurin koma wane ne shi, ban yarda ba idan dai ba a nan gidan yake ba. Idan kuma kika kuma za ki ga hukuncin da zan ɗauka. Ka yi haƙuri baba, insha Allahu ba zan ƙara ba. Haka ya dinga faɗa har da Adda ya haɗa akan barinta take yi tana fita. A can ɗaki kuwa juyi Humaida ta fara yi, me yasa iyayenta ke son tauye ta ne? Anya za su yarda da soyayyarta da Irfan kuwa? Duk ta tambayi kanta kafin ta ja dogon numfashi. Wallahi duk wacce za a yi sai dai a yi ta, dan Irfan ya shiga zuciyata kuma shi nake so. Ta faɗa a fili kafin ta gyara kwanciyarta. Bacci za ta yi sai ta ji wayarta na ƙara, da sauri ta jawo, baƙuwar namba ce kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ɗauka. Sallama ta yi ba a amsa ba sai ta ji an ce ranki ya daɗe gimbiyata. Waye ne? Ta tambaya don har ga Allah bata gane mai magana ba. Da wa kuka fita ɗazu? Shi ma ya jefo mata tambaya. Tunani ta fara yi sai kuma ta tunano Irfan. Ɗan murmushi ta sake mai sauti ta ce afuwan da yake baka bani lambar ka ba. Babu komai, fata na dai a gane mai maganar. Na gane, to wane ne? Irfan ko? A tantama kike yi kenan? A'a ko ɗaya, na san ma shi ne. To ya kike, ya kika koma gida? Lafiya ƙalau, fatan kai ma kana lafiya. Ai in dai kina ƙalau ni ma haka. Kin san rashin lafiyar ki ce kawai za ta sa ni rashin sukuni. To fa babbar magana wannan ɗin? Eh mana, ai gaskiya na faɗa miki. To shikenan nagode. Shiru ne ya ɗan biyo baya, ya ce hello, kina ji na kuwa? Eh, ina jin ka. Yauwa, kin san wani abu? A'a sai ka faɗa. Numfashi ya sauke kafin ya ce, wallahi tunda muka rabu na rasa samun sukuni. Gaskiya kin shiga zuciyata sosai. Ta ce nagode. Au, abin da zaki ce ma kenan? Murmushi tai tace eh mana, to me zan ce? Abin da kike ji a zuciyarki game da ni zaki faɗa min. To ni ma ka shiga zuciyata sosai. Gaskiya na ji daɗi. Gobe zan zo gidan naku. Idan babu damuwa ma zan shiga mu gaisa da mama. Gabanta ne ya faɗi sosai ta ce mu dai haɗu a gidan su Layuza. Saboda me? Ni fa na fi so a sanna a gidanku saboda aurenki nake so na yi. Numfashi ta ce ai ni ma na fi son hakan. Amma kafin nan dai gobe mu haɗu a gidan su Layuzar. To shikenan, kamar ƙarfe nawa zaki je? Dan tunani ta fara yi kafin ta ce da yamma dai haka. To shikenan, Allah ya kai mu. Amin, ina son ki sosai Humaida. Limshe idanu ta yi kafin ta buɗe har ya kashe kiran. Ƙurawa wayar idanu ta yi ta kasa cewa komai har tsawon wasu mintoci kafin ta sauke numfashi a hankali. Tunani sosai ta faɗa domin son samun mafitar da za ta bi akan tarayyarta da Irfan. Har cikin zuciyarta ta yanke duk yadda ta fanjama fanjam, amma fa sai ta samu cikar burin ranta. Da wannan tunanin barci ya awon gaba da ita cike da mafarkai iri-iri. Ta farka a gegece don mafarkan ba masu daɗi ba ne, kuma duk akan tarayyarta ne da Irfan. San ba ta yi tunanin addu'a ba domin neman zaɓin Ubangiji. Haka ta tashi kawai ta duba agogo ƙarfe 4 ne na dare. Gashi ta kasa komawa barci kuma babu batun ta tashi ta yi nafila, ji take yi sam ta mance da wannan. Kwata-kwata kwakwalwar tata ma ji ta yi ta kwance kamar ba tata ba. Haka dai ta yi ta rarraba idanuwanta tana tunane-tunane har aka kira as-salatu sannan ta fita. Yau Humaida ce da ɗaukar tsintsiya da share sassan nasu tas, sannan ta haɗa wanke-wanke ta yi. Don akwai hasken wutar nepa a ɓangaren har babanta ya fito za shi masallaci. Kallonta ya yi da mamaki don bai saba ganin haka ba. Bai ce mata komai ba ya ɗauki buta ya shiga makewayi. Kusan mintuna 3 ya fito ya duka a bakin rariya ya yi alwala sannan ya fice zuwa masallaci. Jugum ta yi a zaune bayan ta gama wanke-wanken.
Tunani take yi iri-iri, duk ta ji ta wani askurkuce. Jin ana shirin shiga masallaci ta yi saurin shiga ban ɗaki ta yi tsarki, sannan ta fito ta ɗaura alwala. Za ta shiga cikin ɗakin ta ne Adda ta fito, tana shiga ta shimfiɗa dadduma tare da gabatar da sallah. Bayan ta idar ta daɗe a zaune tana saƙa da warwara kafin ta fito. A kicin ta hangi Adda tana hada-hadar haɗa abin karyawa. Gaishe ta ta yi tare da shiga ciki ta taimaka mata. Lokaci kankani suka gama komai. Ita dai Adda bata ce komai ba, amma har cikin ranta ta ji daɗin abin. Fatanta da Humaida za ta ɗaure a haka da ta fi kowa farin ciki. Tun kafin 7 ta yi Humaida ta gama shirin bokonta. Ƙarfe 7 daidai ta shiga ɗakin Adda har ƙasa ta gaishe ta da baba. Sannan ta zauna suka fara karyawa. Koko ne da suka dama sai kuma alala. Bayan sun gama ne ta yi musu sallama. Baba ya bata ₦50 ta yi masa godiya. Lokacin ƙarfe 7:30 ne ta nufi ɓangaren su Ihsan. Tana shirin fitowa suka yi kicibus. Juyawa ta yi suka fita. Suna tafe a hanya Ihsan ta ce, jiya da kika dawo ko ki neme ni? Ta ce ki yi haƙuri Ihsan, na dawo ne Adda na ta faɗa. Haka baba da ya dawo kamar zai dake ni. Wai duk akan wani ɗan uwan su Layuza ya yi mana siyayya ya bani. Siyayya kuma ta mai Humaida? Murmushi ta yi ta ce, wallahi baki gan shi ba, ɗan gaye da shi. Siyayya ya yi min ta kuɗi sosai, daga ganinsa ka san mai kuɗi ne. Kuma kin san wani abu? Ihsan da ke ta kallon ta cike da al'ajabi ta ce, a'a sai kin faɗa. Tana dariya ta ce, cewa fa yana so na, wallahi Ihsan sosai nake jin son sa a zuciyata. So kuma? Ihsan ta tambaya da ƙarfi tana zaro ido. Eh mana, so mana, ko kwa laifi ne? Girgiza kai Ihsan ta fara yi kafin ta ce, Humaida, ki rufa wa kanki asiri ki rabu da shi. Ya zaki yi da ya Sadiq kuma? Cike da takaici kuma ko a jikinta ta ce, wai ni ba hali na yi maganar wani sai an sako ya Sadiq ne? Wai ce muku aka yi soyayya muke yi da shi? Ihsan kuwa idanuwanta kamar za su faɗo ƙasa saboda kaɗuwa ta ce, au, ke baki ga irin son da yake yi miki ba Humaida, kar ki ci amanar ya Sadiq mana, wallahi ba za ki taɓa samun kamar sa ba. Ta ce, Ihsan kenan, ai kuwa wanda ya fi shi ma zan samu. Yo me zan yi da ya Sadiq wanda bai da komai sai zaman kujerar ɗinki? Wa ya sani ma ko Basir ya ci ya cinye shi? Wallahi ba zan auri matsiyaci ba. Ni da man fa ba son sa nake yi ba, idan so na ma yake yi dole ne ya haƙura dan ba zan iya auren sa ba. Ihsan ta kasa magana har suka iso makaranta, sai dai zuciyarta cike take da zulumi, tana tausayawa ya Sadiq sannan tana tausayawa Humaida. Tabbas akwai rikici idan har Humaida ta tsaya akan wannan ra'ayin. Wani ɓangare na zuciyarta kuma yana ce mata wataƙila wasa Humaidan take yi dan ba ta ganin akwai macen da za ta dubi namiji kamar ya Sadiq wai ta ce ba ta son sa. Kai gaskiya wasa take. Da wannan tunanin kowaccen su ta shige aji. Bayan sun fito break ne Humaida da Layuza suka samu guri suka zauna. Humaida ta ce, wallahi jiya na sha faɗa akan kayan da Irfan ya saya min, babana kamar zai rake ni, kuma ya ce in aka ƙara bani na karɓa zai yi magani na. Ni yanzu ma ba wannan ne ya dame ni ba, yanda zan gabatar da Irfan a gidanmu shine ya fi ɗaga min hankali. Ta yi da maganar cike da damuwa tare da yin tagumi. Layuza ta zare mata hannun da ta yi tagumi ta ce, ke Humaida, yanzu fa ba zamanin duhun kai ba ne, wallahi idan za ki waye ki waye, su ne za su zauna miki a gidan miji, ke ce fa za ki zauna, don haka wallahi ki yi wa kanki babban tanadi, idan ba haka ba kuwa kina ji kina gani za a tauye miki rayuwa ki ƙare a wahala. Sosai Humaida ta ƙara shiga tashin hankali ta ce, wai yanzu ya kike so na yi ne? Idan har Irfan ya ce zai zo ya gaida iyayenki, ki faɗa musu, idan ba su amince ba, ki ce shi kike so, babu mai miki dole. Tunani ta faɗa kafin ta ce, ni kam na san idan na faɗi hakan iyayena za su yarda, amma wallahi ba wanda na fi tsoro irin kakanmu. Mutum ne mai mugun son auren haɗi, kuma duk wacce za ta yi aure a gidanmu shi ke faɗin wanda za ta aura. Wallahi ya Sagir da ya ƙi ya auri bare yanzu an fidda shi a cikin zuri'a, ko zuwa ya yi ba a ɗaukarsa da muhimmanci. To sai me idan ma an fitar da ke Irfan zai yi miki komai. Zaro idanu ta yi cike da tsoro ta ce, gaskiya ba zan iya barin iyayena ba, gara shi namiji ne ni fa mace ce. To sai ki zauna a tauye miki rayuwa ki ƙare a wahale. Idan kika dubi matan gidanku ma kawai ya ishe ki ishara. Gaban Humaida babu abin da yake yi sai faɗuwa ta ce, zan yi tunani akan maganarki. Ranar haka ta wuni da tunani, san babu abin da ta iya ci har aka tashi. Ihsan na zuwa suka wuce, ganin duk yanayinta ya canza kamar ba Humaida mafaɗaciya ba, Adda ta kira ta ɗaki. Bayan ta zauna ta ce, Humaida lafiyar ki kuwa? Ƙasa ta yi da kai ta ce, lafiya ƙalau Adda. Girgiza kai ta yi tare da cewa, Humaida ba ki da wacce tafi ni, me yasa ba kya son faɗa min damuwarki? Shiru ta yi gabanta na faɗuwa. Ki faɗa wa Adda gaskiya, wata zuciyar ta ce da ita. Gyara zama ta yi gabanta na faɗuwa ta ce, Adda daman, sai kuma ta yi shiru.
Dama me? Adda ta tambaye ta, ita ma gabanta na faɗuwa. Sai ta nutsuwarta ta yi tare da bata labari akan haɗuwarta da Irfan. Ta faɗa mata gaskiya akan son ta yake yi, kuma ita ma tana son sa. Ƙura mata idanu Adda ta yi, ta kasa magana, sai wani irin kallo da take mata wanda ya sa jikin Humaira fara rawa. Idan ba bugawa ba, babu abin da zuciyarta ke yi. Zuwa can Adda ta numfasa ta ce, na daɗe ina irin wannan tunanin akan ki Humaida, na daɗe ina jin cewa za ki iya ba mu kunya a gidan nan. Shin yanzu sabida Allah Humaida, duk ƙaunar da Saddiku yake miki haka zaki ci amanarsa? Ta tsani ta yi magana a sako mata Sadiq. Komai Sadiq, komai Sadiq, wai shi ko dai asarce mutane yayi ne? Ta tambayi kanta. Adda ce ta ci gaba da cewa, ke duk ba ma wannan ba, ki rasa wanda zaki ce kina so sai bare, kin dai san ko mutuwa zaki yi akan sansa, kakanki ba zai bari ba. Idan kuma zaki iya tunkararsa da wannan maganar, ga fili ga doki. Adda na faɗa ta fice ta barta a gurin. Wasu marayun hawaye ta ji sun zubo mata. Tabbas ba za ta yarda a yi mata auren haɗi ba. Dole ne ta ɗauki maganar Layuza idan har iyayenta suka ƙi goyon bayanta akan cikar muradinta. Alhamdulillah, Sadiq ya faɗa, ganin yau da bikin ke saura sati 2 sun ida musu ɗinkunansa lafiya. Kallon Tahir yayi ya ce, aboki, kyawun alƙawari cikawa, kamar yadda muka ce idan mun gama za mu kai musu, to bar na yo wanka na zo mu je. Dariya Tahir yayi ya ce, gaskiya ne, ni ma bar na watso ruwan sai mu wuce. Tare suka fita, kowa ya shige gidansu. A ɗaure suka shigo da shi cikin dajin domin tuni Baffa wanda sunansa ya koma Oga ya sayi mota guda biyu tare da mashina guda shida idan za su fita yan sun daina tafiyar ƙafa. Sun ɗaure masa hannuwansa, haka ma idanuwansa. Kujera suka ajiye tare da bashi umarnin zama bayan sun shigar da shi. Kwance masa fuska, Oga ya faɗa yana kallon Hamisu. Da sauri ya kwance masa fuskarsa da hannayensa. Zuba wa juna idanu suka yi, shi wanda aka kawo da kuma Oga. Me na yi muku kuka kamo ni? Kun san matsayina kuwa? Wata arniyar dariya Oga ya saki wacce yanzu ta zame masa jiki don ya saba da ita. Kafin ya kuma ɗaure fuska ya ce, sanin kai wane ne ya sa muka kawo ka nan ɗin? Miƙewa ya fara tafiya kafin ya tsaya a gaban ofisa ya ɗago fuskarsa da wukar da ke hannunsa ya ce, ba mun ɗauko ka ba ne don mu cutar da kai, a'a ko ɗaya. To me yasa kuka kawo ni nan? Ya tambaya a fusace. Kwantar da hankalinka mana. Ai abin ba na tashin hankali ba ne. Sakin fuskar sa Oga ya yi tare da juya bayansa ya ce, muna so mu haɗa hannu da kai ne domin ka taimaka mana mu samu makaman da za mu fara yaƙi da su. Kamar yaya? Ya tambaya a kufule. Daɗina da kai azarbaɓi da sauran fushi. Ko da yake za a rina mana tun da kai jami'i ne, amma ka kwantar da hankalinka. Inda kake kai kwangilar bindigogi da wuƙaƙe muke so mu ma mu ba da. Kallon su yake yi sosai, zuciyarsa na harbawa don ya ga rashin imani tsantsa a fuskokinsu. Duk da na bayansa fuskokinsa a rufe suke, amma shi ogan fuskarsa a buɗe take. Ya ce, ba ni ne ake ba kwangilar ba, ni ban san komai ba. Girgiza kai oga yayi ya ce, na lura kana son ja da mu, kuma harkar nan akwai ƙaruwa, biyan ka za mu yi fiye da wanda ake baka. Sai da na yi bincike a kanka sannan na sa aka kawo ka nan ɗin. Numfashi ya sauke kafin ya ce, me za ku yi da su? Na ga ku dai ba jami'an tsaro ba ne ko? Gaskiya ka faɗa, mu ba jami'an tsaro ba ne. Tambayar ka ta farko kuwa, za mu yi aiki da su ne akan rama abin da aka yi mana. Ɗaukar fansa za mu yi akan haƙƙinmu da ake tauyewa. Sam shi bai yarda da wannan ba, hakan yasa ya ce ba zai faɗa ba to. Oga ya ce, ashe kuwa kana so ka mutu. Sosai gabansa ya faɗi, shi tsoronsa ɗaya, kar a ce haɗa baki aka yi da su domin su bigi ruwan cikinsa ko zai ci amanar gwamnati. Amma da ya lura ba haka ba ne kuma kuɗi zai samu sosai sai ya ce ya amince. Oga da shanayensa da na su Jauro duk ya sa a kasuwa ya ce kar su damu, za su samu kuɗi fiye da na shanayen nasu. Nan aka ba da kwangilar sayan kayan aikin waɗanda ba ma a ƙasar nan ba ne. Zuwansu kuwa mutanen waccan ƙasa suka ƙara musu sanin aiki. Tare da jaddada musu suna bayan su za su dinga taimakon su saboda burinsu ganin bayan ƙasar musulmai, musamman da suka san akwai albarkatu a ƙasar, musamman ɓangaren noma. Gashi sam gwamnati ba ta taimakon manoman, su ne masu noma arzikin ƙasa, amma su ne za ka gani a wahalce. Bayan sun ci wuya sun noma kuma masu kuɗi su zo su saye da araha, abin da kai ci ma ɓoyewa suke yi, idan ya yi tsada su fito da shi su sayar da tsada. Wani lokacin ma sai a nema a rasa, sun fitar da shi ƙasashen ƙetare sun saida. Abin da ya dace gwamnati ce ya kamata tallafawa manoma su yi shuka ko da da takin zamani ne, sannan idan sun yi gwamnati ta saya ta zo ta sayar wa talakawa a cikin sauƙi. Amma wannan abu ya gagara. Su kuwa Yahudawa wannan tattalin arzikin na ƙasar nan suke kwaɗayi, shi yasa a kullum burin su su tarwatsa ƙasar baki ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.